Barka da ziyartar tashar Tumbin Giwa. A wannan bidiyo ne Sheikh Dr. Mansur Isa Yalwa zai mana bayani a game da wani irin matasa wanda ya kamata mu ɗauki izina, mu kuma mai da hankali sosai, mu samu ido, maza da mata. Ta iya yiwuwa ma a yanzu da ke kallon wannan bidiyon, ɗaya daga cikin sai yana gefenka ko yana kusa da kai. Ku kalli bidiyon nan zuwa ƙarshe cikin aminci da nutsuwa domin fahimtar wannan ingantaccen sako. Muna jinjina a gare ku kuma mun gode. Mu je zuwa.
Duk irin matasa kyawawa ɗin nan, to a rinka sa musu ido, ina za su shiga, ina za su fita, da maza da mata sosai ma. Lokacin Umar ɗan Khattab an taɓa yin wani yaro da ake ce irin ya samarin nan da ake ce Amran, irin kyawawan yaran nan, matashi, kaga namiji ne, irin waɗanda suke shagiri, ba gashi a fuskarsa, sai ‘yan ƙananan ƙananan gashin baki. In ka gan shi tukul-tukul. Wannan yaro yana fitinan mata da yawa, kowa ta gan shi ta ce tana so, kowa ta gan shi ta ce tana so. Ya fara jawo fitina. Umar ya sa, saboda yana da gashi mai yawa, Umar ya sa aka masa arki kwalkwabo, ya ce kar in ƙara ganin ka ka bar gashi, kuma kar ka sa hula, kar ka sa rawani, ka fito haka ka zama wani iri dodo dodo. To wannan yana da kyau sa ido akan irin waɗannan. Kuma yana da kyau mutum a cikin gidansa, in yana da yara samari irin wannan, to rinka kulawa da yanayin affairs ɗinsu, kuma a rinka regulating ɗin yawan shiga gida da yawan fitarsu. Wannan yara matasa maza ma fa kenan, to ya kuma ga mace? Akwai babi na musamman da ake ce mishi babu ahkamil amrat, wanda in ka karanta Majmu'u Fatawa na Ibnu Taymiyya, mujalladi na 15, galibi akwai tambayoyi da yawa da ya ta dogon magana akan al'amrat. Al'amrat su ne irin waɗannan matasan, musamman kuma ma irin waɗanda suka fito daga gidan da suke cin mai kyau, su sha mai kyau, su huta. To wani yaro in ka gan shi, kai ka ce ba namiji ba ne ma, kai ka ce mace ce saboda halittarsa. To irin waɗannan ana ɗaukan matakai a kansu. Akwai magabata da yawa irin su Imamu Malik, in irin su ya zo majalisarsa yakan kore shi, ce tashi ka tafi anan. Haka Imamu Ahmad ibn Hanbal, wani mutum dattijo ya zo da ɗansa, ɗan yana da irin wannan siffa mai kyau, yaron da zaka gan shi irin sumul sumul ɗin nan jikinsa, kai ka ce kamar leda aka ɗaure. Sai ce fita mun da wannan yaro. Sai ce ɗana ne fa. Sai ce eh, ka fita mun da shi, kar ya zauna a nan, kai ka ji karatun daga baya ka koya masa. Sai aka ce me yasa zaka tsananta haka? Ya ce haka muka ga magabatanmu suke yi, kuma sun ce haka suka ga magabata suke yi tun daga zamanin sahabbai. In an ga amrar ba a barin sai zauna a cikin mutane, saboda ko kai baka fitinu da shi ba, wani ɗan iska sai yayi tunani da shi akan tunanin luwaɗi na alfasha. Suna ganin irin waɗannan yara. To duk yara masu irin waɗannan sukan zama fitina a cikin mutane, waɗanda za su zama sanadiyar da wata alfasha irin waɗanda al'umma ba su santa ba sai su zama suna jawowa. Shi yaron bai da wannan tunanin, amma mutane in suka gan shi suna da irin wannan tunani a kansa, to sai a hana shi shiga mutane, ko a sashe jirkita kamanninsa saboda ya zauna lafiya shi da imaninsa, kuma mutane masu zauna lafiya. Kaga wani lokaci kyau da farin jini ba dole ya zama alheri ba gare ka. An fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce, ita da kanta yau gashi ta yi confessing, ta ce ana rawattuhu an nafsi wala qad rawattuhu an nafsihi, ni na neme shi, shi bai neme ni ba. Wannan shine al-i'tiraf, confession kenan. Idan mutum ya yi haka shine sayyidu shuhud, ba wata shaida da ta kai wannan. Mutum ya tabbata cewa wato ya aikata laifi in dai shi ya yi confessing da kansa. To abin da yake iya sa Allah ya ba wa mutum dama ana rigima akan irin wannan da ta shafi mutuncinsa, mutum ya zo ya ce ba shine da laifi ba, ba wancan ne da laifi ba, shine da laifi. Idan Allah ya yarda da abin da ka yi, to Allah zai iya kwatar ka a inda mutuncinka at stake, sai Allah ya sa wanda ake zargin shi ya fitar da kai. Shi yasa ta ce ana rawattuhu an nafsihi wa innahu lamina sadiqin, a can gaba kenan. Sannan a nan kuma ta ce wa laqad rawattuhu an nafsihi fasta'sam. Me yasa? Saboda Allah madaukakin sarki ya ce innahu min ibadina al-mukhlasin, innahu min ibadina al-mukhlisin.
Please don't forget to subscribe, like the video, share it to your friends and family. Thank you. Can never forget about it.